Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 66. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na zuwa ta ambata tana girgiza kai. Lalle duniya ba matabbata ba, mutum mugun ice. Ka ɗauki mutum daga rana ka kai shi inuwa, sai ya nemi jefa ka rana. Na zuwa irin tashin hankalin da aka shiga ba a magana. Saboda da sanadiyar samun hawan jinin Abu kenan. Sai da aka yi mishi aiki a wuya. Da zai aske gemun shi ta zaki ga layin da Awwal ya nemi ya kashe shi tar har rana mai kamar ta yau. Amma karan kanta sai da ta yi jinya saboda firgici. Amma a haka Abu bai taɓa sauya na da fuska ko ya fasa kula da ita ba. Wata ita ko babu komai a ranta illa ɗaukan fasa 'yar uwanta akan Abrar. To kin ji, ashe su kuma su ne ƙaddarar zuri'ar mu. Hawaye na ji wata share ta ce, yanzu wannan shine silar mutuwar ɗana. Wani kukan ta fashe da shi. Hadija ta rungume ta cikin kuka ta ce, me laifin shi? Shi yaushe ma ya san an yi? Amma da ta shigo tuntuni sai dai bata katse su ba don ba su ma san da wanzuwarta ba. Ta ce kwanan shi ya riga ya ƙare. Wadda ko babu Nadir sai ya mutu a jiya. Kuma a lokacin da ya mutu zai mutu. Ki haƙuri na jiwa, kukan nan yayi yawa da zaki. Allah ya sa mai ceto ne a gare ku. Ita kuma Allah ya shirya ta idan mai shiryuwa ce. Idan kuwa ba ta da rabo, Allah ya san yadda zai yi da ita. Daga kiya abar kun kasa ɗaukan wannan jaraba. Hawaye ta share ta ce, ki yi haƙuri amma. Tausayin ta sa amma ƙarasa ta rungume ta. Lallaba ta ta yi ta sallar isha, duk yadda kuwa ta so ta ci wani abun kasawa ta yi. Hankalinta na kan Abar yanzu kuma idan har da gaskiya warke, me yasa bai neme ta ba? Ko dai har yanzu laifinta yake gani? Wani irin hali yake ciki a yanzu? Kasa jurewa ta ta miƙe. Riga ce a jikinta sai ƙaramin hijab da ko cinyoyinta ba su kai ba. Kama amma ta shiga zuciyarta ta miƙe ita ma tare da kama hannunta. Ta san babu wanda Abar da ke buƙata irin ta. Ta san ita kaɗai ce za ta iya tunkarar shi ta sanyaya shi daga irin halin da ya shiga. Tun da ta so tura na zuwa, sai dai tana alkunya kuma tana gudun nuna son kai. Har ƙofar ɗakin ta ta kai ta ta dawo. Ta dan tsuma tsaye kafin ta daga kafafuwanta a sanye, iska na kaɗa ta. A haka take takawa har ta dangana da ƙofar. Hannunta ta ware ta dafe ƙofar. A karye ta ce, yaya. Bai amsa ba, ta ɗan ƙara ɗaga murya. Ta ce, na san kana jina, don Allah ka buɗe mu yi magana. Nan ma shiru. Hawayen da take dannewa ne suka fara zuba. Cikin kuka ta ce, ina buƙatar ka a kusa da ni yaya. Don Allah ka bani dama mu yi magana, please. Nan ma shiru. Zamewa ta yi zaune tare da kife kanta kan ƙofar ta fara magana. Hawaye na zuba mata. Babu wata uwa a duniya da za ta ɗauki cikin ɗa daga wata ɗaya tara ta kuma yi naƙuda ta haife shi. Ta reni wannan ɗa. Ya hana ta bacci da komai kuma ta ce ba ta son wannan ɗa. Ban taɓa ƙin Abdallah ba tun daga sanda ya zama mutum. Yake kuma motsi a cikin cikina. Allah ya ɗora min soyayyar shi. Ko a mafarki ko a zahiri ko cikin maye ba zan iya cutar da ɗa ba. Bare nawa har in iya kashe shi. A sanda ko ka juya min baya, ya ba da wani sauran farin ciki da ƙwarin gwiwa irin Abdallah. Ta ya zan kashe ƙwarin gwiwa ta, ta ya? Wani irin kuka ne ya kubce mata, bata ci gaba sai bayan wasu sakanni. Kan ta ce, ina so in gaya maka. Sanda Abdallah ya fara zama baka kusa da mu, sanda ya fara rarrafe babu kai a rayuwar mu, babu cikakken soyayyarka da kulawarka a gare mu. Ko ka san da me Abdallah ya fara buɗan baki? Da fafa ya fara. Rufe bakinta ce tana mai kankame jikinta, tana tuna ranar da irin kukan da ke na kewar shi da soyayyar shi. Jan hanci ce tare da murmushi mai ciwo. Ta ce, na yi kuka a ranar sosai na kewarka da soyayyarka. Abu Abdallah, ba zan bar nan ba sai ka yarda mun yi magana. Don Allah ka buɗe. Rufe nan idanuwansa ya ƙarfi da yaji yana mai hana kansa kuka. Wani irin zafi zuciya shi ke yi.
Ga shi rabon shi da abinci tun jiya da rana. Azabar olsa yake ji ga raɗaɗi da zafin kanshi da yake ji. Ba shi da kuzarin haɗa idanuwa da ita. Ba shi da wani ƙwarin gwiwar fuskantar ta. To ya ce mata ne. Ƙanƙame jikin shi yana mai ƙara kallon fuskar ta da ke ambaliyar hawaye. Ina ma shi ne zai samu zubar da wannan hawayen. Da ya ji daɗi. Yana kallon ta har bacci ya kwashe ta a wurin ga sanyi. Babu inda baya rawa a jikin shi, da ƙyar ya iya miƙewa buɗe ƙofa. Sai ya ɗauke ta suka shigo. A sanye ya shimfiɗe ta kan makeken gadon ɗakin tare da ja mata bargo. Ya juya da niyyar sauka kenan ta yi ta riƙe hannun shi. Rantsa idanuwan sai da ƙarfi. A hankali ya juyo ya zuba fuskar ta ido. Cikin sakanni guda ta miƙe ta faɗa jikin shi tare da ƙanƙame shi ta fashe da kuka. A hankali ya zame jikin shi duk da rawa da yake yi, duk jarumtar shi, duk ƙarfin hali da dakiyar shi. Tafiya suka yi na ɗan wani sakanni ba tare da kowa ya ce da kowa ƙala ba. Kasa riƙe kukan shi, a hankali ta fara jin saukar zafafan hawayen shi masu matuƙar tsada. Neman kukanta dai ta rasa, ƙoƙarin miƙewa take sai dai ina, ya riƙe ta gam. A hankali cikin da sashiyar murya ta ce, "Abu Abdullah." Sai kawai ya fashe mata da kuka. Sheshsheƙa sosai yake yi ta kuka, jikin shi har karkarwa yake yi. Sun ɗau wasu adadin lokuta a haka. Ita kam ta nemi kukanta ta rasa banda bugu da zuciyarta ke yi. Wani irin tausayi haɗe da raɗaɗin kukan da yake yi take ji har ƙasan zuciyarta. Da ƙyar ya iya samu ya kwantarolin ɗin kanshi, a hankali ya ɗago tare da ɗago idanuwansa ga baki ɗaya wanda suka canja ya zube a kan fuskarta. Kamar ana kunna mishi kasa za ka yi dinga jin abubuwan da ya mata na da mishi. Da ƙarfi ya rintse idanuwansa tuna san da ya sauke yatsun shi biyar a kan fuskarta. Shi kaɗai san irin raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. Har ya zarce zafin ciwon da yake na kurkusarsa. Tafukan hannayensa ya sa ya riƙe fuskarta, so yake sa da idanuwa. So yake ya karanci menene cikin idanuwanta zuwa yanzu game da su. Idanuwan taron kwafa sun ta kasa daga idanuwa ta kalle shi bare ta ga halin da yake ciki. A hankali ya sake ta ya sauka ƙasa saboda wani ciwon ƙirji da ya sarke shi. Gumi kawai yake ta haɗa duk sanyin esin ɗakin. Da sauri ta ɗago kai ganin halin da yake ciki kuma sai ta nemi ruɗewa. Saukowa ita ma ce ta kama hannun shi. "Ya me ke damun ka? Bari in kira amma mu je asibiti." Miƙewa ce za ta fita ya riƙo hannunta ya dawo da ita. Sabon kuka ta fara. Ya ce, "Ba komai, kar ki damu, ulcer ce." Zame hannunta ce ta miƙe ta fice, ba a fi minti 20 ba ta dawo da riƙe da gwamnati. Da ta yi shi mai kauri tare da magani da ta samu a ɓangaren ta. Ita ta dinga bashi bayan ya zauna ya jingina bayan shi da jikin gado. Bayan ta bashi maganin sai da ya rabi kan ya ɗora tattausan tafin hannun shi bisa nata. Hankali ya zame kwaf ɗin sani ita ma bata ci komai ba. Ya fara bata. Babu musu ta rinka karɓa har ta shanye. Zamewa ya kwanta kan kafafuwanta a hankali ta ɗora hannu a kan shi tana shafa su mashi. Amatullah bai jira amsar ta ba ya ce, "Na san kin tsane ni ko?" Kai ta girgiza domin ta kasa cewa komai. Dan yanda yake magana daga ƙasan zuciyarsa a kuma sanye cike da raɗaɗin abubuwan da suka faru. Zai iya rantsewa inda yake azabtuwa da tunanukan abubuwan da ya mata a lokacin da aka yi mata bata fi shi jin ciwo ba. Ci gaba ya bayan ya sa hannun shi cikin nata. Ba da wani ikon neman yafiyarki saboda ban cancanta ba. Na yafe maka. Ta katse numfashin shi. Kallon ta ya dinga da idanuwansa da suka ƙara zama wani na daban. Zuwa yanzu. A hankali ya ce, "Wata irin zuciya ce da ke Amatullah?" Irin ta kowa Abu Abdullah, fata na shine ka yarda ba da wani buri. Na illata Abdullah ko kuntata mishi tun daga ranar da ya fara motsi a cikina. A hankali kamar mai raɗa ce, "Ki yi haƙuri, na sani na zuwa. Na san kin fi kowa son Abdullah, uwa tana haifar yaro ne ta fi shi ƙaunar kanshi. Babu wata soyayya irin ta uwa a duniyan nan." Hawaye ne ya gangaro mata, hankali ta ce, "Na gode da fahimta ta da kai."
Na gode, na gode miki ƙwarai bisa yafiyarki a gare ni. Ina ko mai tabbatar miki hawayenki ba su zuba a banza ba. Idan kin yi kuka 10 sai ta yi 20. Idan 20 kika yi sai ta yi 30 wallahi. Wallahi lazim idan 100 kika yi sai ta yi 200. Haka nan rayuwar ɗana bata tafi a banza ba. Rantsewa idanuwanta ta yi, yanda yake magana kaɗai tana iya karanta kuna da raɗaɗin da ke zuciyar shi. Abdallah da gaske? Kallon shi ta ci gaba da yi kamar da ƙarfi ake fusgar magana daga bakin shi. Da gaske baba ya fara cewa, kai take gyaɗa hannayenta na bisa fuskar shi. Da sauri ya miƙe sanya ta jikin shi. Kuka mai ciwo ne ya kubce mata, ta san har ta mutu ba za ta daina kukan Abdallah ba. Tana so ta san ya iyaye da suka rasa 'ya'yan suke iya ci gaba da rayuwa. Rashi farar ɗaya irin na Abdallah. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kin ji, ki yafe min. Abin da yake ta maimaita mata kenan, yana shafa bayan ta alamun rarrashi. A hankali ta ce ni ma ka yi haƙuri ka yafe min. Ni ce sanadiyar jefa ka cikin halin da ka tsinci kanka. Ka yafe min, na kasa ba wa yaran mu kariyar da ya kamata. Har wata tantai sanadin shi. Ɗagoce yana kallon idanuwanta ya ce ban gane ba, ta yaya kika zama sanadiyar? A hankali ta bashi labarin abin da Najima ta mata cikin ƙunar zuciya, bayan ta gama kuma ta ƙara da ba zan iya yafe mata ba ba tare da kai ka yafe mata ba, duk da a yanzu ta yi nadama, nadama mara amfani bayan da ta gama illata min rayuwar mijina, ta yi min sanadiyar ɗana. Ƙara a rintse idanuwansa yana ƙara a rungume ta. Yana mai jin zafin irin kukan da take yi gabaki ɗaya fuskar ta a kumbure. Ya rasa ma wani irin rarrashi zai mata. A tausashe ya fara da cewa insha Allah kin gama kuka. Ba zan ƙara bari hawayenki su zuba ba, na yi alkawari. Ki taimaka ki ma alkawari, za ki taimaka min wurin cika alkawarin da na ɗauka. Da na ɗauka kukanki ƙona min zuciya yake na zuwa. Kai ta gida ta ce na yi alkawari insha Allah ba zan sake ba tunda baka so. Na ce yau farin ciki na yanzu lokacin kukan makiya ne, ba za su shaka ba sai sun ga ƙannan Abdallah dozin guda ko? Ya magana yana leƙa fuskarta, da sauri ta kife kanta tana sakin murmushi. Ɗaukan ta ya tanta je kwantar da ita a kan gado, yana riƙe da hannunta tana sakin murmushi. Bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Miƙewa ya gyara mata kwanciya tare da rufa mata bargo, ya shiga banɗaki ya watsa ruwa tare da alwala. Jallabiya kawai sanya ta da sallah ya ta roƙon Allah ya fiya. Bisa duk wani kuskure da ya san da ba cikin hayyacin shi. Ya kuma roƙa masa tsari ga dukkan abinki da zai shiga tarayyar su. Sai da ya shafe kusan awanni 3 a haka kan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Ɗaya ɓangaren nashi ya shiga wani ɗaki a jikin gini ya danna wani abu sai ga ƙofa ta bayyana. Me yanayi da lifta. Shiga ciki ya danna sai gashi ta yi ƙasa da shi zuwa wata ƙofar da kanta ta buɗe ya shige. Da mamaki nake kallon ɗakin, kwamfutoci ne da yawa da suke haska a duk wani sassa na gidan in ka cire ban ɗaki. Kamar kunnen fim haka ya kunna rayuwarsu ta cikin gidan. Idan aka zo inda yawa na zuwa abu sai ya rinsa ido da ƙarfi yana taune baki. Ana ya dinga kallon yanayin Abdullah yana jin kewar yaron na ratsa shi. Nutsuwa ya san da aka zo daidai ranar da Abdullah ya sha ruwan omo. Tabbas suna zaune da maman shi a falon. Ganin yana koke-koke ta miƙe ta shiga ɓangaren ta. San ta fito da kunun shafi da tana ƙoƙarin ɗauko shi wayar ta kira ta ɗaga ta shiga ɗaki. Tana sakin ƙofar Nadira da fitowa da gudu. Fidar ta ɗauka ta shige sashin ta a kicin ɗinta ta juye rabin kunun ta kaɗa omo ta juye a cikin fida ɗin. Tare da jijjigawa ta dawo da shi. Tana ajiyewa ta koma sai kuma ga Najuwa ta dawo. Da zuciya ɗaya ta ɗauke shi kawai ta fara bashi. Saboda kukan shi da ya fara yawa na yunwa. Ba tare da ta lura da yanayin yadda kunun ya tsinke ba. Lumshe idanuwansa ya yi har sai da ya wuce inda ya mare ta. Haka ya ci gaba da gani daki-daki, wasu abubuwan ma na zuwa bata sani ba saboda Ba kalar cin zalin yaron da Nadira ba ta yi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim yake cewa ai saurare.